'Yan uwa musulmi na dandalin matasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky sun gudanar da taron ƙarawa juna sani karo na 30 a garin Dukku da ke jihar Gombe. Matasa da dama ne, maza da mata, suka samu damar halartar taron, wanda aka fara ranar Juma'a 4 ga watan biyu shekara ta 2022, wanda ya daidai da 4 ga watan Rajab, zuwa ranar Lahadi 6 ga watan biyu shekara ta 2022. Matasan sun gabatar da karatun Alƙur'ani tare da addu'o'i na musamman ga jagoran harka Sheikh Ibrahim Zakzaky. Malamai daban-daban ne suka gabatar da jawabi ga mahalarta taron. Da yake nasa jawabin, Malam Abubakar Muktar Dukku ya yi jawabi ne akan gudunmuwar matasa a harkar Musulunci. Shi ko Dr. Ɗanladi Aliyu Dukku ya yi jawabi ne akan illolin shaye-shaye da hanyoyin magance su. Daga cikin jawabin nashi ya ce a duk abin da za ka sha ba bisa ƙa'ida ba ya zama drug abuse. Ya ƙara da cewa sayan magani a wani shago ba tare da izinin ƙwararru akan kiwon lafiya ba yana daga cikin shaye-shaye. Da yake gabatar da nashi jawabin akan hadafin harkar Musulunci, Malam Bashir Abubakar Dukku ya ce daga cikin hadafin harkar Musulunci shine aiki domin Allah da samar da mutane masu yi domin Allah. Malama Suwaiba Yusuf ta yi jawabin ta ne akan neman aure da zamantakewarsa a Musulunci, inda take cewa shi zamantakewar aure ana son ya zama akwai soyayya mai ɗorewa da tausayi da shauƙin juna a koyaushe.
Shi malam yana ta ƙoƙarin ya daɗa haƙaƙar mana shi fa sadakin nan da ake magana a kai wani abu ne ma'alum da za ka iya furta abin da za ka iya bayarwa. Kuma malam ya ba da shawaran akan in za a ba da sadaki, a ba da sadaki mai ɗan kima.
Wanda ya wakilci Malam Muhammad Bakir Maina, wato Malam Ahmad Muktar, ya yi bayani ne game da ababen koyi ga matasa akan Shahid Sayyid Ahmad Zakzaky.
Shi ne abin da Imam Hussein yake buƙata a lokacin? Ba shi ba ne lalle. Wannan jikan shi ne wani ba ma babi na jini ba misali, wani ne wanda yake rayuwa bisa rayuwar da ya yi kin zalunci.
Malam Ibrahim Akil Zaria ya gabatar da nashi jawabin akan yadda maƙiya ke amfani da social media wajen yaƙar harkar Musulunci. A cikin jawabin nasa ya ce, duba da alfanu da kuma rashin alfanu, an yi su ne da ababe ta yadda za ka iya amfana da su, haka zalika za su iya zama marasa amfani a gare ka.
Kaga kenan ashe akwai muhimmanci sosai matasanmu, musamman wanda ke da ƙarfi a jikinsu, su zamanto wajen amfani da irin waɗannan kafafen sada zumunci, mu rinka lura da menene zai amfanar.
Da yake jawabin rufewa, Sheikh Sunusi Abdulkadir Kano ya ƙarfafi 'yan uwa da yawaita ibada da neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman a wannan watan da muke ciki na Rajab. Haka zalika ya jawo hankalin 'yan uwa akan haƙƙin da ya rataya a kansu dangane da iyalan shahidai. Ya ƙara da cewa har yanzu akwai maganar Justice for Zakzaky, domin har yanzu azzalumai sun hana malam fasfot domin fita neman magani.
A ƙarshen ƙarshe, ina ƙara gaya mana cewa daga cikin aikin da ya kamata mu tunkara akwai batun cewa Justice for Zakzaky.
Matasan sun gabatar da musabaƙar Alƙur'ani, muhawara, tamsiliya tare da wasannin ƙwallon ƙafa. Daga ƙarshe aka rufe taron da addu'a. Abdullahi Aliyu Bello, ABS TV.